Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da saduwa da ku a cikin wannan shiri namu da muke ce mishi Mu Tattauna. Shirin Mu Tattauna shiri ne da yake kawo muku abubuwa da dama wanda ya shafi al'umma kai tsaye ko kuma a kaikaice. Shiri ne wanda ana iya tattauna siyasa, addini, abin da ya shafi kiwon lafiya, ilimi da ainihin makamantansu. Ma'ana kamar dai tumbin giwa ne, ana iya tattauna komai a ciki. To a cikin abin da nake so mu tattauna yau ya shafi, zan iya cewa kai tsaye direct ya shafi duk wani musulmi da zai kalli wannan program ɗin. Kuma ya shafi duk wani malamin addini na musulunci da zai kalli wannan program ɗin. Abin da ya sa na ce ya shafi musulmi kuma ya shafi malamai, saboda a cikin musulmai ne ake samun malamai. Ba kowane musulmi ne malami ba. Kamar yadda malamai suka karantar da mu cewa ba kowane musulmi ne mummuni ba, amma kowane mummuni ne musulmi. Right? Alhamdulillah. Akwai bidiyo da ke ta trending na wani bawan Allah, Allah ya saka mishi da alkhairi, yanda ya jawo hankalin musulmai musamman ma na ainihin Najeriya domin su yi ƙoƙari su haɗa kai. Bayanan da ya kawo bayanai ne na gaskiya. Ɓangaren daidai da ya tsaya inda ake maganar haɗin kan al'ummar musulmi ɗin, bayanai ne na gaskiya wanda yake na ga gurare da dama ana ɗan tattaunawa da makamantansu. To ni ina ƙara kira ne a matsayina na musulmi kuma ɗan Najeriya kuma ɗaliban malamai. Da malamai ku ji tsoron Allah, ku sani cewa gobe za a tambaye ku wani irin saƙo ne kuka gabatar kasancewanku magada annabawa. Babu shakka waƴansu abubuwa a zahiri kai kana gani ka san ba a yin shi daidai. Babu shakka waƴansu abubuwa a zahiri kai ka san ba don Allah ake yin su ba. Babu shakka waƴansu abubuwa da ake yi ana yin shi ne kawai don in samu magoya baya. An manta da wancan kalmar na magada annabawa. Malamai, kun karantar da mu aya ce a cikin Alƙur'ani mai girma, kuma kuka fassara mana da irin fassarar da kuke ganin haka ɗin yake shine daidai, tunda yaren da Larabci aka yi, ba kowa ne yake jin yaren Larabci ba. Amma ko Allah ya hore muku jin yaren Larabci da kuma fassaranta da kaza da kaza da kaza da kaza da makamantansu. To kuma kuka fassara cewa malamai magada annabawa ne. Sai mu duba mu ga wa'insu irin siffofi ne aka danganta annabawan da shi. Ku kun siffantu da irin wa'incan abubuwa? Tunda ku magada ne na annabawa, wane ne annabin naku a ciki? Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sai ku duba da kanka, kai ma kanka ƙiyamul laili, ka siffantu da siffa na mu'amala irin yadda shi Muhammadu Rasulullah ɗin yake yi? Ka siffantu da yadda shi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam yake gabatar da abubuwan shi na addini, duk da baka isa ka ce za ka yi ba duka kamar yadda ya sai dai ka manta. To amma za ka tambayi kanka, ina kamantawa irin na manzon Allah? An samu rarrabuwan kawunan al'umma ba domin komai ba, wani abubuwan saboda kawo gaskiya, wani abubuwan saboda cin son zuciya, wani abubuwa saboda son mabiya, wasu abubuwa kuma saboda son duniya. Duk ana samu a cikin malamai. Malaman nan, ku sani cewa abubuwan nan da kuke yi shi ya jawo raini. Kaga yaro ɗan ƙarami wanda bai isa ma ya zo ya tsaya inda kake ba sai dai in ya zo fatawa ko wani abu, amma ka yi magana a social media ka ji ya ce ƙarya kake yi. Me ya kawo wannan raini? Har aka raina magada annabawa. Duk da yes, an san annabawan sun fuskanci irin wannan abubuwan. Amma a matsayinka na malami wanda ake mutuntawa, wanda ake darajtawa, wanda yake kusan yara in suna zuwa makaranta, ko na boko ne ko na addini, in suka dawo gida za ka gane cewa yaro fa yana ɗabi'antuwa ne da ɗabi'an malaminsa. In ka gaya mishi wani abu za ka ji ya ce, "Bari in na je zan tambayi malamina." Ko a islamiyya ne za ka ji an ce, "Ai malam Auwal ya ce," misali nake badawa, "Ai malam Auwal ya ce kaza, ai malam wane ya ce kaza." Saboda yaro yana ɗaukan darasi ne, yana koyon abin da malamin shi ke domin yana ganin daidai ne. Saboda mai malamin nashi ne yake koyar da shi addini, yana saisaita shi akan addini. Ya tashi ya ga iyayen shi suna sallah, nawa ya je makaranta, gashi malamin yana koya mishi a rubuce da kuma practical amali yanda ake yin sallah. Ka gaya mun, dole ko ya yarda da malamin nasa. To amma yau an wayi gari wai ga yaro ɗan shekara 13, 15, 16, 20, wai malamai sun fito suna magana, ka ji yaro ya ce ƙarya ne. To wannan abun ku malaman ku ne kuka buɗe ƙofa. Akwai wani group da nake ciki, haɗin kan musulman duniya, haɗin kan musulman Najeriya ne ko something like that, wanda ke Allah ya saka ma Malam Isa da alkhairi, Imam na Waff Road, wanda ana I believe shi ya ƙirƙiro wannan forum ɗin. Allah ya sa wannan bidiyo na ya kai wannan forum ɗin. Na ji wani bawan Allah ya yi magana cewa sai fa bango ya tsage ƙadangare ke samun gurin shiga. It's true.
It's true, malamai ku kuka ba da ƙofa. Ai asali ma muka dubi tarihi na siyasa, su wane ne shugabannin? Sahabban Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, masana addini wanda a san ba za su cuci mutane ba, ba za su yi kaza ba, ko da za su yi ba bisa kuskure ba. I mean, ko da za su yi, afuwan, sai dai bisa kuskure, amma ba a san ransu ba. Duk da dai akwai karance karance, akwai tarihe tarihe, yan adam ne su, ba annabawa ba ne. Amma dai an fi sa adalci ga malami wanda ya san Allah, an fi sa adalci ga malami wanda ya san Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. But look at you today, what is going on? What is wrong with you people? Ku ne fa madubi, ku ne taurari abun hange ku shirar da mutane. Amma yau wannan ya ce kaza, wancan ya ce kaza, wannan ya ce kaza. Yau an waye gari ma wani ya ce littafin ma da muke takama da shi, wai ba, hasbunallah, ba ma mu ne musulmai muka rubuta ba, wa'insu ne. Kai da jin wannan ka san wannan ya kawo sofunan son duniya a cikin rayuwar shi. Ka gani? A lokacin da aka yi ƙoƙari a ce duk mutum zai yi wa'azi sai an tattace shi, an bashi certificate, malaman nan ko ka fito ko ce ba ku yarda da wannan tsarin ba. Kuma ni a tuna wannan ra'ayina ne, tsari ce mai kyau. Wallahi tsari ne mai kyau wanda yake sai an tantance ka sannan ka fito. To gashi rashin tantancewa yanzu kowa ya fito yana faɗa abin da ya ga dama, ana raba kawunan mutane. Yanzu a inda nake studio ɗina ɗin nan, a wulayan gaba ɗaya masallatan Juma'a mun ƙirga ran nan kusan guda 11 ne. 11 masallatan Juma'a, wanda yake da ba haka ba ne. A guri irin wannan ɗan tsuki bai fi ka samu masallaci ɗaya ko biyu. Don wannan bai je wannan ba, za shi wancan. To amma yau gashi nan ko ina in ka je, masallatan ɗariƙa ne 10, masallatan Izala ne 10, masallatan kaza ne duka, ga su nan ga su nan, duk an raba kawunan mutane. So malaman nan, ku ji tsoron Allah, ku dawo ku haɗa kanku. Malam Isa, wancan group da ka buɗe, dan girman Allah ku yi ƙoƙari ku haɓaka shi, kowa ma a shigo da shi ya faɗi problem ɗin shi, a ga ya za a haɗa kan wannan mutane. Saboda yanzu duniyar ta zama social media. Da wuya ka ga mutum ya tsaya yana kallon conventional TV na gida yanzu. A'a, in kana son information ɗinka ya tafi, go to social media. Ai akwai malamai wanda zaka ga su kansu yara suna cewa ai malami ne na social media. Fine, mu je, malami ne na social media, amma me yake karantarwa? Addini. Addini yake ƙoƙarin nusar da mutane su bi. So don girman Allah, littafin nan dai guda ɗaya Qur'ani ne. Duk duniyar musulmai an san cewa babu kuskure a ciki. Duk duniyar musulmai an san babu kuskure a ciki saboda littafi ne na Allah kuma daga Allah. Sauran littattafai ana iya samun kurakurai, kila 10%, 20%, 40%, 90%, wallahu alam, malami ko ka sani. To amma dai dan girman Allah malamai ku haɗa kai da musulunci. Ya zama an samu, dole za ma a samu rarraba, amma dai kar rarraban yayi yawa ya kai ga munzalin da ana ƙin juna, ana ƙyamatar juna. Kaga malami yana zagin malami, malamin yana zagin kamar wani 'yan siyasa. Gara ma 'yan siyasan ma an suka haɗa wani guri za ga sun zauna suna cin abinci suna abin nan, ballantana in maganin kuɗi ya shigo kansu duk gaba ɗaya zai abin nan. So da Allah duk su annabi malami na abin nan, yanda wancan bawan Allah ya yi ƙoƙari ya yi wancan magana. To don Allah ka aje ɗariƙanka, ka aje izalanka, ka aje abin nan, ka riƙe Ƙur'ani da maganan Manzo sallallahu alaihi wasallam, a tafi a haka kawai. Ku karantar da mutane. Yawwa. Ku karantar da mutane abin da Allah ya ce, ku karantar da mutane abin da Manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce. Ina ganin wannan shine zaman mu lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.